Ce a samu mutual understanding, ka fahimce ta, ta fahimce ka, ta san me kake so, me baka so, me zai haɗa rigima, me ba zai haɗa ba. A samu fahimtar juna. Bayan so sai an samu wannan. Sannan sai ce dole sai an samu sacrifice. Kar ka zo ka ce matar ka ce iya haƙƙinta kawai za ka bata. A'a, tana da 'yan uwa. In dai kana da hali, ya kamata ka ɗan ringa sakan mata naira. Yau karanta yana buƙatar 2,000 gurinta zai zo, sai ta bashi. Yau za a gidansu, sai ta bayar in kana da hali. Aure ba zaman haƙƙi ake ba, akwai sacrifice a cikin aure. Suka ce abu na uku, sai an samu tolerance. Duk mutumin mai kyau yana da mara kyau, to ku san yadda za ku iya managing, ku tolerating juna, ku ci gaba da mu'amalar ku. Amma zancen ka ce ma wai ma komai 100% daidai, wallahi ba zai yi ba. Mazala ma yayi rabo, an ce wannan rabon ba a nufi Allah ba, to sauran wa? Wanda ya fi kowa adalci kenan. Matarsa an zo za a magana, ta ce ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Suka ce sannan sai an samu forgiveness, saboda dole ne wata sai ka mata laifi, dole sai ta ma laifi. In ku ce duk wanda ya laifi mataki za ku ɗauka, to akwai rigima. Mun gana na? Sannan abu na biyar suka ce sai an samu confidentiality a cikin abubuwan, a dinga samun sirri. Kar kawai matarka tana ma abu, ka je ka samu wani aboki ka bashi labari. Kana bashi labari, ce in ni ne wallahi bata isa ba. Kuma kila kafin ya fito ma shi marinsa aka yi, amma gyara riga ya fito ya ci gaba da zama lafiya. Kila sai dai durƙusa ya bata haƙuri. Wannan mijin zai ba mata haƙuri ba sai ya yi kuka, amma ba zai taɓa gaya muku ba. Durƙusa zai na kuka yana ba ta haƙuri. Wannan abu ne da yake mai sauƙi da yake faruwa, sai dai kai fatan kada Allah ya jarrabe ka. To waɗannan abubuwan idan aka same su aka sa su a cikin aure, sai a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Abu na gaba, malam ya ce kada ka shigar da hannayenka cikin mazubi sai ka wanke su a waje, musamman musamman inda daga bacci ka tashi ko kuma akwai ƙazanta a hannunka. Abu na huɗu, istihbabu isti'malil mutahhir. An so kai amfani da abin da zai tsarkake ka, saboda manzala sallama bayan ya gama wanke al'aurar shi sai buga hannunsa a jikin ƙasa. Abu na biyar, albada'u bi ghasli farji qabla albada'i bil wudu'i aw al-iktisali li izalati al'aza. Yace farkon abin da ake fara, mutum ya fara wanke al'aurarsa kafin yayi alwala ko ya ci gaba da wanka. Abu na shida, istihbabu hadhihi sifa fil ghusl min al-janaba. Wannan sifar da muka karanta a hadisin Maimuna an so ka biyo ta. Sannan abu na bakwai, ta'khiru ghusl rijli. Ya halatta ka jinkirta wanke kafarka. Suka ce musamman ma idan gurin da kai wankan ruwa yana taruwa, to sai ka tashi da gurin sai koma wani gurin da baka jika ba a cikin banɗakin, sai ka wanke kafarka, sai ka fito kai ibadarka. Imam al-Qurtubi yake cewa, abu na takwas, Imam al-Qurtubi ya ce al-hikmatu fi ta'khiri ghasli rijlaini. Hikimar da ta sa ake jinkirta wanke kafa sai an gama wanka shine dan ya zanto cewa farkon wankanka alwala ne, kuma rufewar kama da ayyukan alwala ka rufe. Mun gane? Sannan sai ya ce at-tafriqul yasiri fi ikmali taharati la yadur. Dan kana cikin aiki na tsarki sai ka ɗan raba kai wani abu daban sannan ka dawo, in dai bai yi tsayi ba to wannan ba zai cutar ba. Misali yanzu kana alwala sai 1000 ka ta tashi, kuma ita kenan, to ba ka ce sai ya gama alwala ba, je ka dafo ta sannan sai karasa alwala ka. Na san za ku gane bayanin da kuɗi. Ka san cewa ba Kano ana so ya gane misali wai a mai da kuɗi. Eh mana, ka san yan Zariya ne suka zo suna yi mana zambo. Wani mutum ne ya suma, mota ta buge shi ya suma, aka yi aka yi tashi ya kisi. Wani ya ce dan Kano ne, aka ce goga masa naira. Ana goga mai naira kawai sai tashi. Allah ruwa mana asiri. Jawazu tanshifi bil khirkati wa amsalha. Halaccin idan kai wanka ka goge jikinka da tawul ko wani hankici ko wani tsimma, ya halatta. Muna gane ha? Da wani abu makamacin. Sannan na biyu kuma, jawazu tarki tanshifi bil khiraqi.
Haka kuma ya halatta in ka ce ba za ka wanke, ba za ka goge da tsimma ko da towel ko da wani abu ba, shi ma daidai ne, duk wanda kai yayi daidai. Sannan na 12, jawazu nafdil ma'i anil a'dha'i duna tanshifin. Ya halatta ka sharce ruwan jikinka, ko alwala kai ka sharce ruwan, ko wanka ne ka sharce, wannan shi ma ya halatta, babu laifi a ciki. Abu na 13, babu tartibi fil ghusli ala nahwi alwarid fil hadith. Suka ce an so yadda hadisin nan ya zo haka za ka yi wankanka. Na farko dai ka wanke hannayenka sau biyu ko sau uku, sai ka yi tsarki, sai ka yi alwala, sai ka zuba kanka ruwa. Daga zuba kai ruwa kuma sai ka zuba jikinka ka wanke. Sannan kafa ka jinkirta ka wanke a ƙarshe, shi kenan ka yi wanka. Muna gane ha? Abu na 14, jawazul isti'anati bi ghairihi fi idadi ma yahtajuhu al-mar'u li taharati. Kaga ayyam Annabi sallama an zo masa da tufafin da zai goge, matarsa ta zo mata da shi ko? To amma bai karɓa ba. Sai aka ce to babu laifi wani abin da ɗan adam na iya yi ka nemi taimakon ɗan adam ya yi ma. Shi yasa ita ma ta taimaka masa ta kawo masa wannan towel ko kuma hankici. Muna gane ha? Wannan babu laifi. Abu na 15, asabbu li ghaslil farji yakunu bil yamini ala shimali. In zaka wanke al'aurarka, hannun dama ne zai ringa ɗebo ruwa yana zuba ma, na hagu yana gogewa, yana wankewa, amma ba a yin tsarki da hannun dama. Abu na ƙarshe, fadlu Maimuna radiyallahu anha bi ikramiha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa kidmatiha iyyahu. Wato falalan Maimuna saboda me? Saboda yadda ta girmama mijinta manzo Allah sallama da kuma yadda take mai hidima. Da haka duk mata ƙwarai za ta yi wannan abu guda biyu: za ta ringa mutunta mijinta kuma za ta ringa mijinta hidima. Ta dafa mai abin da zai ci, ta dafa mai abin da zai sha, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. Muna gane ha? Wannan abun guda biyu yana nuna kimar mace, shine mutunta mijinta da kuma me? Da kuma yi masa hidimar da ta kamata. Shi sa ga waɗansu matan ko an ɗauko musu masu aiki, in dai abincin mijinsu ne su za su. Muna gane ha? Na ga wani yana wa mai mata ɗaya zambo, ya ce idan kana da mata ɗaya, to in ta girma, 'ya'yanta suka girma, ta daina kama abinci da kanta. Kana zuwa ka ci abinci kawai ta ce da babbar yarinya kai masa, in za ka yi wanka a cima je ka yi. Muna gane ha? To wannan dole ne, reality ne ko? To wannan dole ne mace ta girmama mijinta, dole ne ta mai hidima. Kar ta sa kowa ya mai hidima, kar ta sa kowa ya mai hidima, ba 'ya'yanta ba kannanta. Yanzu kaga irin kanne da ake kawowa gida su ringa mijin hidima, sai ake samun matsala. Sai ga da ƙarshe wannan mijin ya nemi kanwan matarsa, ko ita kanwan matar ta zo tana son mijin yatta. Duk wannan ana yi saboda shi ɗan adam. Ai an faɗa, masu magana sun ce, dai na san mutane suna ce hadisi ne, amma ba hadisi ba ne, cewa jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. An ɗabi'anci zuciya da san wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda yake munana mata. Idan kanwan mata ta zo tana kyautata wa mijin ya, da ƙarshe sai ya je yana santa. Ai ba muharrama masa bace. Shi sa kana da hali ma kawai wata yarka mai budurwa budurwa kamar ka kai ta gidan yarta ta zauna, a ka bar ta a gidanka. Ana samun matsala, ana samun matsala. Shi sa ba a yadda duk wani mutum da Allah bai yadda mace ta relationship da shi ba, baya halatta. Amma yanzu wani sa ga cousins ne fa, amma yana da damar ya ɗauke ta su fita, yana da damar su kaza, yana da damar su kaza. Cousin fa da cousin fa da wanda baka sani ba duk ɗaya ne. Da cousin da wanda irin restriction da zaka sa mata akan mutumin waje shine irin restriction da zaka sa mata akan cousin ɗinta. Wata rana muna jami'a, sai wani abokinmu sai yayansa ya aure. Cousin ɗin kawai sai yake kawo mata ziyara. Shi ga ɗan boko bai dan ba. Ai kowa ya kaka yadda cousin ɗin mata kai ringa mata, cousin ɗin mata ya ringa mata kai ringa mata waya, kar ka yadda. Wala wata ran muna cikin lecture haka a cikin jami'a, sai aka mai waya aka ce mutumin nan ya zo. Abin da zai ba ku mamaki, da ya je tsirara suna aikata wannan shashancin, saboda ta gidansu katanga ce karama, sai ya haura bai biyo ta ƙofa ba, saboda ƙofa a rufe take. Ya je same suna cikin wannan aiki. Amma sai ka je ta gaya ma cousin ɗina ne, to ki je ki aure shi, ba shi kenan ba.
A'a, dama shi a matsayin cousin fa yake zuwa. Yanzu kana son yarinya kaza kaza, sai in ka ganta sai ce ai cousin ɗinta ne. To sai an kiyaye iyaye, sai an sa ido sosai. Dan cousin ɗinta ne ya zama alaƙa su tana da iyaka. Ba dan cousin ɗinta ba ne kawai zai ringa tafiya ko ina da ita ne, ko kuma ya ringa shigo ma gida ko yaushe, ko kuna nan ba nan ya shigo muku gida ya zauna na muku hira da yara. Daga bayan wani abu ya faru kuka ja, domin cousin baya daga cikin muharramanta, baya ciki. Kuma da wannan suke amfani zuwa suna yin waɗansu abubuwan na daban. Allah ta'ala shirya da mu. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.